Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Amfanin Fitila wanda Hadiza Di Auta ta wallafa. Kamar yadda suka yi da shi hakan ce ta kasance, domin kuwa ana tashi daga makarantar ta fito tana tafiyar kori har zuwa bakin gate. Gefe ta rakuɓe tana ta danna masa kira, amma har ta katse bai ɗauka ba. Sai na biyu ne ta ji an ɗauka, ba a yi magana ba. Cike da jin haushi ta turo baki tana cewa, "Kai nake jira fa, ciki na har kuka yake yi akan yunwa saboda ban ci komai ba na fito daga gida." Tsakin da ta ji an buga a cikin wayar ne yasa ta zaro idanuwa. Dafe kirjinta da ke bugawa ta yi cike da mamakin sa a ranta. Ta ɓata fuska za ta yi korafi, ta ji muryar Sadam yana cewa, "Wai ke wace irin daƙiƙiyar yarinya ce? Dama ke ce yake ta waya da ke kwana biyun nan ko? To bari ki ji, tunda taurin kan bala'i ne da ke, za ki yi kuka da idanuwanki a lokacin da kukan naki bai da wani amfani. Shashashar banza wawiya, sai kwaɗayi yayi ajalinki, bakar munafuka kawai." Jikinta yana rawa ta kashe wayar saboda mugun tashin hankalin da ta afka, domin har ga Allah tsoronsa take ji sosai saboda faɗansa, amma a ranta ko kaɗan ba ta jin za ta daina bin Farhan saboda ya riga da ya zamo mata jinin jiki kuma komai a rayuwarta. Don dama ita burinta kenan kafin lokacin aurensu ya zo ta samu tattali da kulawar take hange a wurinsa, sannan su fahimci juna kamar yadda yake buƙata. Hakan yasa ko kaɗan bata ji za ta fasa ƙudurinta ba akan kashedin da yake yi mata, balantana ta yi wa kanta ƙiyamun laili ta yi gida asirinta a rufe. Rakuɓe take a bakin gate sai ta tsugunna kawai, sannan ta dunkule wuri ɗaya da tunanin watakila Farhan ya zo kamar yadda suka tsara. Amma har aka kwashe yaran da ke jiran masu ɗaukar su bai zo ba. Cikin ɓacin rai ta miƙe ta kama hanyar zuwa gida. A ranta sai faman zagin Sadam take yi tare da tsine masa, saboda ta tabbatar rashin zuwan Farhan bayan kansa ba ne, shine ya hana shi zuwa ya ɗauke ta. Tana cikin tafiyar kamar ta tashi sama saboda haushin da Sadam ya koma mata. Ta ji babur yana mata hon a bayanta, ta yi saurin waigawa da nufin ta yi masa masifa, ta hango shi yana mata murmushi. Babu shiri ta washe baki cikin sauri ta isa wurinsa, cike da farin cikin da ya kasa ɓoyuwa akan fuskarta. Shi ma da murmushin akan fuskarsa ya ce da ita ta hau mashin su je. Tana murna ta haye babur ɗin ɗaram a bayansa tana cewa, "Ina ka baro motarka, ko lalacewa ta yi?" Dariya kawai ya yi mata sannan ya hau titi yana cewa, "Abokina ne ya fita da ita yawo, shi yasa ban zo da ita ba." Badriya ta turo baki tare da ɓata fuska tana cewa, "Ni bana son wannan abokin naka, ya cika matsi da yawa. Yanzu ma fa shi ya ɗauki wayarka da na kira. Yana ta min faɗa kamar zai dake ni. Wai ni kan me na yi masa ne da baya so na? Kullum sai ƙara tsanata yake yi kamar na yi masa wani mummunan laifi. Ko dan ya ji na ce ina son ka ne yake jin haushi na?" Farhan yana dariya ya ce, "Ni ma haka nake ta fama da halinsa, ke ma sai kin yi haƙuri da shi saboda baya wasa." "Ni fa faɗin da yake min ne bana so, kamar wanda zai cinye ni ɗanya ba tare da an dafa ba. Haka ranar nan kamar ya dake ni, yanzu ma baka ji da yake ta zagi na ba, wai tunda na ƙi barin ka sai na ga abin da zai same ni. Kuma na san ai kai ba za ka yi min komai ba." Ta ƙare maganar tana murguɗa baki. Farhan ya shafo kansa da ƙaramin gemunsa ya ce, "Ai shi haka halinsa yake, sai haƙuri kawai." Haka suka ci gaba da hirar Sadam tana ƙorafi yana ba ta haƙuri har ya kai ta ƙofar wani gida saɓanin wanda ya kai ta da farko. Saukowa ta yi tana ƙarewa unguwar kallo ta ce, "Wannan unguwar fa ta yi min kyau sosai. Ko dama nan ne gidan naka inda kake zama da matarka, wanda ka ce da ni ana masa gyara?" Ta ƙare maganar tana washe baki cike da wani sabon farin cikin da ya shige ta a lokaci ɗaya. Sai da ya shigar da mashin ɗin cikin gate ɗin sannan ya dawo ya riƙe hannunta suka shiga ciki, ya rufe ƙaramar ƙofar da ƙatuwar sakata. Ranta a sake suka shiga cikin gidan har zuwa wani ɗaki wanda shi ma a kallo ɗaya zaka gane gidan babu mace. Duba da yadda ɗakin yake a hargitse da sauran tarkace na maza. Zama ta cike da farin ciki ta shiga warware idanuwanta akan komai da ke ɗakin. A zuciyarta tana wasafa inda za a ajiye gadonta da wardrobe idan an kawo ta gidan nan. Farhan ya ɗauki minti 20 da fita sannan ya dawo da kular abinci ya ajiye mata a gabanta saboda sanin shi tafi buƙata kafin komai. Ya zuba mata a plate ya sako cokali a gefe yana cewa, "Gashi nan ki ci dan na san yunwa kike ji sosai." Badriya tana ganin abinci ta saki ranta, ya taimaka mata ta cire jakarta da hijabinta sannan ya zauna yana bata a baki. Shi ma yana ci suna taɓa hira. Bayan sun cinye na plate ɗin ne ta ce bata ƙoshi ba, ya ƙara mata ta cinye tas sannan ta sha ruwan sanyi ta yi gyatsa. Sannan ta sha ruwan sanyi tana gyatsa ya miƙe ya shiga banɗaki. Mintuna tsakani ya fito daga shi sai guntun wando. Yana goge jikinsa da towel kamar dai da gaske wanka yayi. Sai da ya shafa turaruka sannan ya zo ya zauna kusa da ita. Haka ta biye masa suka ci gaba da aikata masha'arsu saboda ita ma a kwanakin nan ta haddace wasu karatuttukan da yake koya mata.
Kuka take yi sosai na fitar hankali duk da roƙon da take yi masa, amma bawan Allah nan ya gagara sarara mata. Wani irin azababban ciwo take ji a jikinta, da rashi da ban baki ya samu ta rage kukan, sannan ya samu kuzarin kai ta ban ɗaki tana ihun ciwo. A haka ya gyara mata jikinta kamar wata jaririya, sai faman kuka take yi. Shi ko yana yar dariya ya riko ta suka fito daga ban ɗakin, ya zaunar da ita akan kujera. Tana goge hawayen da ke ta sauka akan fuskarta, tana aika masa harara tare da turo baki ta ce, "Ni gida zan je." Ta ƙare maganar cikin ajiyar zuciya saboda bala'in kukan da ta sha. Ya duko gabanta cikin wata mayaudariyar murya yana murmushi ya ce da ita, "Ki yi haƙuri mai riya, kin ga daga yau za a fara zancen aurenmu da ke tunda kin saki jikinki da ni. Insha Allah da kin wartsake ko sati ba zan bari a yi ba ba tare da mun yi aure ba. Ko kin fasa auren ne kada in turo iyayena." Wata uwar harara ta maka masa sanan ta ce, "Idan ma ba za ka aure ni ba ai shikenan." Ta kare maganar tana miƙewa cikin fushi tare da cije leɓe. Shi ma miƙewa yana murmushin yaudara ya sake cewa, "In dai kina son auren to ni ma ai ina son yi. Gara a yi komai a gama cikin lokaci, sai dai ina tsoron ki je ki fallasa mana wannan sirrin a ce ba za ki aure ni ba." Ya ƙare maganar cikin tausasa murya da langwabar da kai, dan kawai ya samo kanta kar ta janyo masa jarfa idan ta koma gida, saboda ya san yadda take da bakin surutu, tsaf za ta iya bayyana dukkan abin da ya yi mata idan ta je babu rufi. Badriya ta ja kafafuwanta sannan ya taimaka mata ta mayar da uniform ɗin nata tsaf kamar yadda ta zo, har da safa da sandal ɗin duka ya saka mata. Sannan ta yi gaba ya riƙo mata jakar suka fito ɗakin tana ɗingisa ƙafafuwa. Bayan ta fito gidan ne tana share hawaye, shi ma ya fito da babur ɗin da ya ɗauko ta da shi, sannan ya rufe gidan ya tayar da babur ɗin. Ya biyo ta yana ci gaba da bata haƙuri. Dab da ita ya tsaya yana cewa ta hau su je ya mayar da ita gida kamar yadda ya ɗauko ta. Badriya ci gaba tafiyar ta yi kawai tana share hawaye ba tare ta kula shi ba. Ganin haka ya wuce a guje ya barta yayi gaba. Mintuna tsakani ya dawo da mai adaidaita sahu ya ce ta shiga ya kai ta gida. Babu musu ko ta shiga, ya ajiye mata jakarta a gefenta, sannan ya biya kuɗin tare da bayanin unguwar da za a kai ta. Kansa ya sunkuyo, sautin kunnenta ya raɗa mata cewa, "Ki rufa mana asiri mai riya, kada ki faɗa wa kowa abin da ya faru kin ji?" Wurga masa wani mugun kallo ta yi, sannan ta duka jikin ƙarfen adaidaita sahun tana rera sabon kuka har da shashsheka. Hankalin Farhan ya yi ƙololuwar tashi, babu shiri ya dafe kansa. Nan take wata dabara ta faɗo masa. Cikin rawar murya ya ce da mai adaidaita sahun idan ya je ya yi wa 'yan gidansu bayanin faɗuwa ta yi ta ji ciwo a ƙafa. Jikinsa yana rawa ya ƙara masa kuɗi, shi ko cike da jin daɗi yana ta godiya. Sannan ya saka hannunsa ya dafa kanta da ke duke a saman ƙarfe, cikin wata murya mai cike da damuwa ya ce, "Allah ya baki lafiya. Idan kin je gida ki ƙara gasa ƙafar ta saki kin ji ko?" Shiru kawai ta yi masa kamar bata ji shi ba. Har mai adaidaita sahun ya ja suka tafi bata ɗago kanta ba, tana ci gaba da kukanta har suka bar wurin. Ya bi su da wani murmushin mugunta yana so sa kai, sannan ya haye mashin ɗinsa shi ma ya tafi, zuciyarsa cike da tsantsar farin ciki saboda samun tsuntsu daga sama gasasshen da ya yi, domin yana da tabbacin ba za ta faɗa wa kowa ba saboda gudun zancen auren da yake ta yi mata kar ya lalace. Sanin ta saka rai sosai a auren wanda yake amfani da shi domin cikar burinsa. Badriya kam har aka je unguwarsu bata daina kukan da take yi ba. Sai da mai adaidaitan ya tambaye ta ina ne gidansu, sannan ta ɗago tana share hawaye, da hannu ta yi masa kwatance har suka je ƙofar gidan. Ta lallaɓa ta fito da ƙyar tana tafiya cikin ƙarfin hali. A ƙoƙarinta na san nuna kamar wani abu bai faru ba. Sai dai tun kafin ta shiga gidan ta jiyo muryar Bilo tamkar saukar arada a bayanta yana cewa, "Gidan uban wa kika je bayan an tashi daga makaranta tun ɗazu?" Badriya ta yi saurin juyawa. Tsoro ƙarara akan fuskar ta ce, "Ɗimuwa ce ta kwashe ni, ban san ina zan bana dawo ba. Ina ta yawo ban gane gida ba. Shine nazo zan tsallaka titi wani mai mashin ya ture na faɗi har na ji rauni a ƙafata." A fusace ya iso wurin ya watsa mata wani wawan mari, sannan ya nuna ta da hannu yana cewa, "Ba dai ke ba kya jin magana ba, to wallahi sai na naka saki a cikin gidan nan matuƙar baki shiga taitayinki ba. Ke kenan kullum sai kin janyo abin da zai ɗaga wa mutane hankali, ki ce faɗuwa kika yi. Wannan mai adaidaitan da ya kawo ki fa, ko shi ma wata ɗimuwar ce ta sa kika ganki a cikin adaidaitan baki sanya aka yi kika shiga ba?" Badriya ta fashe da wani sabon kuka iya ƙarfinta. Bayan ta durƙushe a wurin ta makure wuri ɗaya tana ihun kiran, "Wayyo iyata, ki zo ki cece ni, ni na gaji da garin nan, gida nake so a mayar da ni, wayyo Allah kafata." Bilo yayi cikin gida yana faɗa ba tare da ya sake dukanta ba saboda tausayinta da ya shige shi a lokaci ɗaya, duk da cewa ya san laifinta ne dan ba ta jin magana. Badriya ta sha Kuka har da majina, sannan ta miƙe ta yi cikin gidan tana ɗingishi. Basma daga kicin ta warga mata kallo da idanuwanta a kanta har ta shige cikin falon. Sannan ta yi shirin ɗan lokaci kafin ta ci gaba da aikinta, tana nazarin kalar tafiyar da Badriya take yi. Bilo kam sake fita daga gidan yayi yana ruwan bala'i akan Badriya ba za ta sake zuwa makaranta ba, domin ba za ta janyo masa shiga uku ba akan rashin hankalinta da bai karewa. Kullum sai karuwa yake yi. Badriya kwance take akan katifar tana shashshekar kuka saboda har zuciyarta ta ji zama a garin ya gundure ta, gida take son komawa. Tana cikin tunanin iyarta da ƙawayenta na garin su, barci yayi awon gaba da ita. Har Basma ta gama abin da take yi gab da magariba ta shigo ɗakin bata tashi ba saboda muguwar gajiyar da ke jikinta. Basma ta fara tayar da ita ta hanyar bubbuga kafarta tana faɗin, "Tashi na ji, shin baki da lafiya ne ko me?" Badriya ta buɗe jajayen idanuwanta da suka sha kuka da mayan baccin maraicen da ta yi, wanda ko ciwo mutum yake yi an fi so ya tashi zaune a daidai lokacin. Kasala da zazzaɓi suka saukar mata a lokaci ɗaya bayan kuncin zuciya da take ciki. Bata fuska ta yi tana aikawa Basma wani mugun kallo cike da jin haushin tayar da ita da ta yi. Sannan ta buga tsaki ta juya kwanciyarta saboda gaba ɗaya ko ina na jikinta ciwo yake mata. Basma ta ƙara bubbuga ta tana cewa, "Ki tashi na ji me ke damun ki nace ko?" Badriya cike da tsiwa ta ce, "Ni dai dan Allah a bar ni haka nan, bana son takurawa." Nan take ran Basma ya ɓaci da maganar, cikin haɗe fuska ta riƙe ƙugu ta ce da ita, "Me ya haɗa ki da bin Farhan ku fita tare? Ina ya kai ki?" Badriya ta yi zumbur tana yamutsa fuska, ta zauna da ƙyar sannan a fusace cikin tsiwa ta ce, "To ni ban bi shi ba, wanda ma ya faɗa miki ƙarya yake yi, don ko shi ne ya kira ki ya sanar da ke na je wurinsa, to ya yi min ƙarya, saboda ni ɗimuwa ce ta kwashe ni na rasa hanyar dawowa gida. Akan hanyar ne kuma wani mai mashin ya ture ni na ji ciwo, idan kuma ƙarya na yi Allah ma ya san gaskiya." Tana ƙare maganar ta koma ta kwanta, sai da Basma ta ƙare mata kallo tsaf sannan ta ce, "A ina kika ji ciwon?" Badriya ta yi saurin zaro ido daga kwancen ta ce, "Ni fa wallahi bana son shishigi, dan Allah ki rabu da ni kawai, ke ma ki ji da abin da ke damun ki." Tana ƙare faɗin haka ta miƙe jikinta yana rawa, tana cije leɓe ta fito daga ɗakin. Basma ta ɗaga kafaɗanta alamun kowa jikinta, sannan ta fito ta zauna a falo tana tunanin abin da mai gadin makarantar su ya sanar da ita. Domin ya ce ta sha zaman jiran a zuwa ɗauke ta kafin ta taka ta tafi da kanta, kuma daga nan inda yake zaune bakin gate ɗin makarantar ya hango wani ya ɗauke ta da mashin. Dalilin da yasa ta jiranta ya bata ba kowa ba ne sai Farhan, kuma shine ya ɗauke ta, don ko kaɗan bata gamsu da zancen hajiyarsa ce ta saka ta a makaranta ba. Duk da bata san komai game da shi ba, sai kalolin mutuncin da ya yi mata da kyautatawa, sai zantukan soyayyar da yake baibaye ta da su, amma mugun halin da ya nuna wa Badriya ita bata san yana da shi ba. Amma a haka ta ji a ranta Badriya ƙarya take yi, babu wani ciwo da ta ji, sai dai idan garin baƙin yawon ta ne ya lalata ta. Dan a ranta bata kawo Farhan ne yayi mata ba, ta sauke ajiyar zuciya sannan ta miƙe ta je ta yi alwala ta yi sallah ba tare ta sake bi ta kan Badriyar ba. Abincin dare ma ƙyale ta ta yi, sai da dare ya raba zazzaɓin ya sauka sannan ta fito da kanta ta zuba abincin, ta sake shigewa ɗakin ta tana kumbura fuska. Bilo kuma da ya dawo bai bi ta kanta ba, ballantana ya san abin da take ciki, saboda Basmar ma ba wani sake masa fuska take yi ba. Tun dawarta daga asibiti babu ruwan kowa da kowa, shi yasa ta ja bakinta ta tsuke, bata yi masa zancen da ke ranta ba, ballantana ya tuhumi Badriyar ta faɗa masa gaskiya tunda ita ta ɓoye mata. Bayan kwanaki 4 Badriya ta ji sauƙi sosai ta wartsake, amma har lokacin bata koma zuwa makaranta ba. A gefe ɗaya kuma Farhan yana ta bambaki ta waya har ya ciyo kanta ta yafe masa. Da haka ya nuna mata rashin dacewar zamanta a gida ba tare da zuwa makaranta ba. Ita ma ta hau kai ta zauna, ta ci alwashin dole ma sai ta koma ko Bilo zai kashe ta. Cike da farin ciki ya ce da ita kar ta fito ba a sani ba, ta bari shi zai zo ya yi masa zancen da kansa sai ta koma cikin ruwan sanyi ba tare ta janyo ya dake ta a banza ba. Sosai ta ji daɗin hakan don har zucinta tana son karatun tun kafin zuwan lokacin. Dalilin da yasa ta biyo su kenan da sunan ta yi karatun boko, ita ma ta zama 'yar gayu kamar Basma. Kamar yadda suka yi da Farhan, haka ya zo gidan a siyasance, ya sa Bilo amincewa da maganar komawar ta makaranta. Amma da sharaɗin Farhan ne zai dinga dawo da ita gida kullum idan aka tashi. Gudun rawar kanta ya sa ta faɗa mugun hannu su shiga uku ta bakin Bilo. Farhan ya yi na'am da hakan kuma sosai ya ji daɗi. Ya yi wa Bilo kyautar kuɗi, jikinsa yana rawa ya karɓe yana zabga godiya. A ransa yana jin ina ma Farhan ɗin ne ma zai aure ta ba wai abokinsa ba, dan ya saka wa ransa cewa ta hannunsa zai iya samun manyan kuɗaɗe wanda zai rage babban bashin da ake bin sa, wanda ya saka shi ba da aurenta a matsayin biyan bashi. Shi ma ba dan ya so ba. Da haka Badriya ta samu yancin komawa makaranta. Kamar gaske ta fara zuwa ya dawo da ita har ƙofar gida. Sannan a hankali ya ƙara kwaɗaita mata waccan harkar a cikin waya.
A hankali kuma ta karɓa, don wani lokacin ma kafin a tashi yake zuwa ya faɗa wa mai gadin uzurin ƙarya ya ɗauke ta su tafi can gidan da ya fara kai ta. A can suke abin da suka ga dama, idan ya ga lokacin tashi yayi sai ya dawo da ita gida. Da abin ya yi musu ƙamari, wani lokacin ko makarantar ba ta zuwa, tsayawa take yi a wani wuri ta kira shi a waya ya zo ya ɗauke ta su je gidan, saboda ita ma ta fara gajiya da makarantar kuma ta fara son kasancewa tare da shi. Da abin ya kama jikinta, ita da kanta take neman sa, ba wai sai ya kira ta ko kuma ya lallaba ta ba. Tsawon watanni 3 suna sheƙe ayarsu, kullum idan ta yi masa zancen aure sai ya kawo mata wani uzurin da zai kore zancen, ita kuma ta hau kai ta zauna saboda rashin cikakken hankali da ƙuruciyar da ke damun tare a lokacin. Amma ta yi kyau sosai, ta fara kumari bayan hasken da take yi saboda fatar ta ta murje tamkar ba ita ba. Bilo ma da ya ga hasken nata yayi yawa sai da ya korafi, amma kai tsaye ta ce da shi mayukan da take shafawa ne suka mayar da ita fara. Ransa a ɓace ce da ita kar ta sake shafa su don sun fara canza mata halitta. Basma dai kallo ne nata saboda ranar ta yi mata rashin kunya ita ma ta fita a shaninta. Don dukkan wasu sabgogin da take yi ba ta bi ta kai, balantana ta yi mata magana. Abinci ne kaɗai ke haɗa su idan ta dafa za ta bata saboda baya yanke musu. Koyaushe suna samu su ci ta hanyar Farhan wanda kullum baya gajiya da hidimta musu ta nan ɓangaren, duk da ita har lokacin babu ruwanta da shi, dan wani lokaci ma ba shi ke kawowa ba sai dai a aiko musu a ce shi ne ya bayar a kawo musu. Kwatsam wata sabuwar gwarama ta ƙara afkuwa, don kuwa ciwo Badriya ta fara yi tun tana yi a tsaitsaye har ta kai ta fara kwanciya. Abu kamar wasa ta koma kelaya amai babu dare babu rana, ga bakar tsirfa da ta tsiro da shi, ba ta son wannan wancan take so. Yau ma hakan ce ta kasance. Basma tsaye a kanta bayan ta gama amai tana taimaka mata da zuba ruwa ta wanke jikinta da ƙyar, jiri na kwasarta sai numfashin wahala take saukewa ɗaya bayan ɗaya. Gaba ɗaya jikinta ya saki. Bilo ya shigo gidan fuskarsa a haɗe cikin matuƙar gajiya da mugun aman da take yi kullum. Ya kalle ta cike da tausayawa, yayi guntun tsaki ya ce da Basma, "Ke ki shirya ki kai ta asibiti yanzu saboda kullum cikin shan magani da allura take, amma ciwon nan ya ƙi lafa mata. Idan ma typhoid ne ke damunta, gara a shawo kan matsalar mu huta da wahalar da take saka mu, ita ma ta sarara." Da kansa ya nemo mai adaidaita har ƙofar gidan, Basma ta saka masa ita suka tafi, sannan ta koma gida tana tunanin ciwon Badriya wanda ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Sai magani ake siyo mata amma baya saukar da ciwon. Tun ba ta bi ta kanta har ta fara taimaka mata akan tausayin da take bata. Dalilin hakan ya sa shi kansa Bilo yayi laushi saboda ciwon nata ya dake shi sosai, ko yawon da yake yi sai da ya rage shi. Wani lokacin ma idan jikin nata ya matsa ko fitar baya iyawa. Tafe suke akan hanyar zuwa asibitin sai faman buga tsaki yake yi saboda takaicin ciwon da numfarfashin da Badriya take saukewa a wahalce, ga wani mugun tausayinta da ya cika masa zuciya. Har suka isa Badriya bata san an kai ba saboda wani nan nauyin barcin da take yi irin na marasa lafiya wanda ciwon su yayi tsanani, dan dama can a cikin ciwon nata akwai yawan barci lokaci bayan lokaci. Da kansa ya riƙe ta suka shiga cikin asibitin bayan ya biya mai adaidaita sawo kuɗin sa. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kalma ta so daɗi na furta ra'ayina.